Wasu alamomin da ke nuna cewa mace ta samu gamsuwa a yayin jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. A yau insha Allahu za ku ji mu ɗauke da bayani akan alamomin da yawanci mata suke nunawa a yayin da suka samu gamsuwar jima'i da mazajensu. Wannan shiri dai na yau mun yi shi ne domin ma'aurata. Idan ka san baka da aure, bai kamata ka ji wannan saƙo ba. Da fatan kuma idan an saurara za a yi sharing domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin. A cikin zamantakewar aure, samun fahimta tsakanin ma'aurata na daga cikin manyan ginshiƙai da ke tabbatar da zaman lafiya da ƙauna mai ɗorewa. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ke inganta soyayya tsakanin miji da mata shine jima'i mai inganci da gamsuwa. Yayin da ake jima'i, yana da matuƙar muhimmanci namiji ya fahimci alamu da sauyin da mace ke nunawa idan har ta samu gamsuwa sosai. Wannan bayani zai bayyana muku wasu daga cikin alamomi da mace ke nunawa idan ta samu gamsuwa a lokacin jima'i, tare da ƙarin bayani da misalai. Wannan zai taimaka wa maza wajen fahimtar matansu sosai da kuma tabbatar da cewa ana yin jima'i bisa ga soyayya, fahimta da kuma natsuwa. Kada ku manta, fahimtar juna a wannan fanni na iya ƙara daɗin zaman aure da kuma tsare soyayya daga yankewa. Ga dai su kamar haka. Na farko, canjawar numfashi. Lokacin da mace ta fara jin daɗin jima'i sosai, numfashinta yana ƙaruwa ko canjawa, zai iya rikicewa ya zama mai sauri ko kuma yana fitowa da sauri. Wannan yana nuna ƙaruwar jin daɗi da zuciyarta da jikinta ke fuskanta. Misali, a lokacin saduwa za ka ji tana fara numfashi da sauri ko yin ihu mai rauni, alamar jin daɗi ne. Na biyu, karkarwa ko girgiza. Yayin da mace ke samun gamsuwa sosai, jikinta na iya yin kyarma ko girgiza ba tare da ta iya hana kanta ba. Wannan alama ce ta ƙarfin motsin sha'awa da gamsuwa da jikinta ke fuskanta. Misali, a lokacin ƙololuwar jin daɗi, orgasm, mace kan iya karkarwa kamar ana yi mata gangi ko kuma kamar numfashinta na tsayawa na ɗan lokaci. Na uku, ƙanƙancewar farji. A lokacin da mace ta kusa ko ta samu gamsuwa, farjinta na matsewa ko ƙanƙancewa a hankali. Wannan wani yanayi ne na halitta wanda ke nuna cewa tana jin daɗi sosai. Misali, namiji na iya jin kamar farjin yana matsewa, yana matse azzakarinsa da ƙarfi. Alamar mace ta kusa kaiwa ƙololuwa ko ta kai. Na huɗu, fitar da ruwa mai yawa. Yayin da mace ke jin daɗi ko ta fara gamsuwa, farjinta na fitar da ruwa mai yawa wanda ke taimakawa jima'i ya fi sauƙi da jin daɗi. Misali, idan mace ta kasance busasshiya kafin saduwa, amma daga baya ruwa ya fara fita da yawa, alama ce ta motsin sha'awa da gamsuwa. Na biyar, fitar da murya ko kuka mai daɗi. Mace na iya yin kukan jin daɗi, fitar da sautin murya, ihu ko kuma kalmomi marasa tsari yayin da take jin gamsuwa. Wannan yana faruwa ba da gangan ba, alamar gamsuwa ne. Misali, za ka ji tana cewa "Ash, please" ko wata kalma mai nuna jin daɗi sosai. Na shida, zubar hawaye ko jin sanyi. Wasu mata sukan zubar da hawaye ko su ji sanyi sosai bayan samun gamsuwa. Wannan na faruwa saboda haɗuwar motsin jiki da na zuciya. Misali, bayan gamsuwa, mace na iya jin kuka kaɗan ko ta rungume mijinta tana cewa "Na gode" ko "Na ji daɗi." Na bakwai, canjin fuskarta. Fuskar mace na canjawa a lokacin da take samun gamsuwa. Za ta iya lumshe ido, fuskarta za ta canja launi ko ta rinƙa kallon namiji da wani irin salo na soyayya wanda ke nuna alamar ta ji daɗi. Misali, fuskar da ke nuna shauƙi da jin daɗi, wata rana za ka ga haske a fuskarta bayan jima'i. Na takwas, riƙewa ko runguma da ƙarfi. Lokacin da mace ke jin daɗi sosai, tana iya riƙewa ko rungumar mijinta da ƙarfi, ko da hannunta ko kuma da ƙafafunta.
Misali, za ka ji tana matse jikinka ko rungumarka kamar ba ta son ku rabu. Na tara, bayan jima'i tana jin ƙoshin lafiya da kuma annashuwa. Macen da ta samu gamsuwa za ta ji kamar ta huta sosai, ba za ta nuna gajiya ko damuwa ba, sai annashuwa da murmushi. Misali, za ka ga tana kwanciya cikin natsuwa, tana murmushi ko barci ya ɗauke ta cikin sauƙi nan take. Idan mace ta samu gamsuwa sosai, tana jin kamar ta samu hutu da nutsuwa, ba ta jin damuwa ko haushin abin da ya faru. Wannan na ƙara danƙon soyayya a tsakanin ma'aurata. Waɗannan su ne wasu daga cikin hanyoyi ko kuma alamomin gamsuwar mace a yayin jima'i. Da fatan ma'aurata an fuskanci waɗannan abubuwa da muka tattauna. A darasi na gaba insha Allahu za mu kawo muku bayani akan salo-salo irin na kwanciya mafi daɗi da ya kamata ma'aurata su riƙa yi. Da fatan za a yi daure a yi sharing wannan bidiyo